Ƙungiyar S7 Part Northwest State ƙungiya ce da aka kafa domin neman ganin cewa ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, shi da mataimakinsa Kashi Shatima da dukkanin 'yan takarar kujerun jam'iyyar APC sun samu nasara a babban zaɓen shekarar 2023. Babban coordinator wannan ƙungiyar, Alhaji Kabiru Sani Jain, wanda ma shine jagoran siyasar ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Inutu Idris Kauran Gwandu, a wannan karon ya jagoranci buɗe wannan ƙungiyar a jihar Kebbi tare da ƙaddamar da ita. Kabiru Jain ya ce makasudin shirya wannan ƙungiyar ko kuma buɗa ta shine domin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC domin samun nasarar jam'iyyar APC a babban zaɓen shekarar 2023. Dangane da kuma hanyoyin da aka bi a jihar Kebbi na zaɓi shugabannin wannan ƙungiyar domin kauce gora a ranar tafiya, Jain ya ce sun bi matakai na wurin ganin cewa sun zaɓi sahihan mutanen da suka san za su iya wannan aikin. Shi ma babban coordinator wannan ƙungiyar na jihar Kebbi, Barista Abdulaziz Sa'idu Yawuri, ya bayyana cewa ko fa ba a gayyato su ba, to fa a shirye suke su yi wannan aikin, ganin irin yadda jam'iyyar APC ta shimfiɗa ayyuka tun daga matakin jiha har zuwa ƙasa baki ɗaya, inda yadda kike ji ya bayyana cewa za su yi duk mai yiwuwa domin neman ganin cewa jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓen shekarar 2023. An dai gudanar da wannan taron ne a babban ɗakin taro na ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi, inda ya samu halartar wasu daga cikin coordinatocin da an karɗa na ƙananan hukumomi. Daga birnin Kebbi, Abdulrahman Abdulrahman, Yakuti TV.